Dan ke Aisha Umaira, ki dinga sanin me zaki faɗa a bakinki saboda duniya.
To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Aisha Humaira na ta shan zagi a TikTok kan wani rikici da ya ɓarke tsakaninsu da Dadilola. Wani rikici da ya ɓarke a TikTok ɗin nan shekaran jiya, inda Aisha Humaira ta gudanar da wani faifan live video inda take yi wa Dadilola faɗa kan cewa yana yi musu zagin kasuwa, yana zagin mutanen da take tare da su, wanda hakan ne ya ɓata mata rai ta yi blocking ɗinsa. Wanda wannan ba rasa nasaba da zagin Rarara da ake yi, wanda hakan shine ya ɓata mata rai ta fito bainan nasi ta bayyana wa duniya. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon yadda rikicin ya somo, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna min following.
Saboda Bono kike tarayya da shi, yanzu babu Bono, babu wani sauran alaka ke da shi. Na farko kenan. To gyaran da nake so na yi, idan ke Aisha Umaira, ki dinga sanin me zaki faɗa a bakinki saboda duniya. Ina zaune na join life ɗinki na kalla. Kin ce saboda Aminu S Bono kike tare da Daddy Lola. To yanzu kuma babu shi, babu wani alaka ke da shi. Kuskure ne. Annabi ya ce ku dinga sanin me za ku faɗa a bakin ku saboda ku ji tsoron wannan harshe da kuke gani, ku ji tsoron sa. Kuskure ne. Okay, akwai wani abu kenan dama da ya haɗa. Tunda ni na abin da na fahimta, ya miki tambaya cewa ya ga kin yi live, ya yi joining live ɗinki a wani lokaci, wanda kuma ya san ba haka kuke ba, kina bashi amsoshi kala kala. Bayan kin gama waya kika dawo, sai kike cewa to zaki bashi amsa. Amsar da zaki bashi shine kina tare da mutane, shi kuma baya tare da su. Ke kin yi kuskure, kin kasa gane cewa shi yana ƙaunar ki ne fi sabilillahi, tunda karar da yake miki bai taba yi miki abin rashin mutunci ba.
Barka da dawowa. To kun dai ji irin abubuwan da suka wakana a kan rikicin Aisha Humaira, Dadilola da kuma Rarara. Wanda a halin yanzu dai jama'a sun ce sun fara gano Aisha Humaira, domin kuwa inda har aka taɓa Rarara to sai inda ƙarfin ta ya ƙare. Wanda hakan shine mutane suke cewa zai zama mata cikas a rayuwa, domin ba dole bane wanda kuke shiri da shi ya zama yana son abokin harƙallanka. To da fatan Ubangiji Allah zai shirya mana mutanen TikTok baki ɗaya, amin. Kar ku manta ku yi following, sannan kuma ku yi comment da liking da sharing domin samun sabbin update irin waɗannan. Na gode sosai.